Shahararren malamin addinin Musulunci nan kuma jigo a ɗariƙar Tijjaniya, sannan khalifan Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, wato a Sheikh Sayyidi Ibrahim Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, ya mayar da zazzafan martani zuwa ga wani babban malamin Wahabiyya Izala, inda shehin malamin har ma ya kafa masa hujja da wata maganar da Sheikh Bello Yabo ya yi. Sheikh Ibrahim Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ya mayar da zazzafan martani da raddi zuwa ga malamin Izala ne sakamakon malamin ya fito ya ce 'yan ɗariƙar Tijjaniya suna ɓata yara da yin zikiri da cewa la ilaha illallahu, Allah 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 Allah. Shi dai wannan malamin Wahabiyya Izala ya fito a majalisin karatunsa inda ya ce 'yan ɗariƙar Tijjaniya sun buɗe wani masallaci a wani unguwa inda babu abin da suke yi sai yawan zikiri na cewa la ilaha illallah, Allah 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 Allah, har ta kai ga wai sun ɓata yaran unguwar da wannan zikiri na la ilaha illallah, Allah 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 Allah. Kaga yaro ko tafiya yake a titi, ba abin da yake yi, ba abin da yake yi, ba abin da yake faɗi sai dai la ilaha illallahu, Allah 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 Allah. Ba a koya karatun Alƙur'ani ko hadisi a wannan masallacin, kawai sai dai a ta cewa Allah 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 Allah. Inda shehin malamin ya ce gaba ɗaya suna nema su ɓata yaran unguwar da wannan zikiri na Allah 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 kawai. Wannan dalilin da wannan bayani da wannan malami ya yi na iza malamin Wahabiyya ya yi, shi ya sa Sheikh Ibrahim Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi da ya ji kalaman wannan malamin ya mayar masa da zazzafar martani tare da bashi amsa da kuma kira ga al'umma akan wannan malami da ire-irensa da suka yi wannan bayanu. Har Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi sai da ya bashi hujja da wata magana da babban malamin Izala Sheikh Bello Yabo yayi. Insha Allahu ku kasance tare da mu, za mu sa muku bayanan shi wannan malamin na Wahabiyya Salafiya Izala, bayanin da yi, sannan daga bisani a ji martanin da Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya mayar akan haka.
Ana so a lalace. Akwai wata anguwa da 'yan Tijjaniya sun gina masallaci. Kullum ba abun da kake ji sai Allah Allah. Yanzu yara ƙanana na anguwan, duk yaro yana tafiya akan hanya sai ka ji shi yana Allah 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 Allah. Shi ba Qur'ani yake karantawa ba, shi ba hadisi ake koya musu ba, shi ba kuma banda Allah Allah ne yana yawo a hanya, bai san komai ba. Kaga akwai hatsari a ciki. Ɗaya.
Yace yan Tijjaniyan nan fa jama'a mai da hankali da su. Yanzu sun zo sun buɗe masallaci a nan ga a nan anguwa. Eh? Babu wata mace kan yaro yana Allah Allah Allah, duk yana anguwa sun bata da sunan Allah Allah. Wallahi da ba a cikin Facebook ko dan gina wani ma ya gani. Wai matsalan nan jama'a mai da hankali da yan Tijjaniyan nan fa sun zo sun buɗe mana masallaci a nan anguwan, yanzu kowane yaro kai Allah Allah Allah, ba su da wani aiki sai Allah Allah. Wai ba sa karanta Alqur'ani, ba sa. Ah, to wai kaji mu laifin mu la ilaha illallah ta yi yawa, zikirin mu ya yawa mushi. To jama'a mu ƙara wannan laifin in dai la ilaha illallah ya zama har maƙiyan mu sun mana shaidan la ilaha illallah. To kowa kuma la ilaha illallah yake. To ka gane cewa shedan ne da inna shaliyu da waliyarsa suke son a bar la ilaha illallah. Don duk wanda ya kama la ilaha illallah ya duniya da lahira. Man qala la ilaha dakhala hisni wa man dakhala hisni amina min azabi. Duk wanda ya ce la ilaha illallah ya shiga cikin kiyayewa ta Allah. To shi dan kuma baya so mu shiga wannan kiyayewa duniya da lahira. Da Allah ya halaka Fir'auna, Musa ya ce ya Allah ka gaya mini wani abun da ni kuma zan yi maka ka ji daɗi. Ya ce ka ce la ilaha illallah. Ya ce ai kowa yana cewa la ilaha illallah. Ya ce kai Musa, Allahu akbar. Yace da za a haɗa duniya da duk abun da yake cikin ta a sa ta bi in ta la ilaha illallah za ta ja. Ai la ilaha illallah ko ita ake son kowa ya riƙa faɗa. Wai ka ja bata musu yan anguwa duk yara ƙanana ko haka wallahi abu kamar drama yana wai Allah Allah Allah. To wai to ba sai mu gode wa Allah ba tun da laifin mu wai goya wa yara la ilaha Allah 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 da ba Allah Allah kuma shine abun wasa. Wani ma yana wa'azi ya ce jama'a in za mu gaya wa kanmu gaskiya, in dai la ilaha illallah ne wannan aikin yan Tijjaniya kenan.
Ba haka ya ce ba? Yace mu an bar mu da gemu da gajeren wando kawai. To kai da kake da irin wannan shaida ma kuma ka tsaya kana wasa? Kuma in la ilaha illallah nan ta yi yawa, hatta abin da Shehu Tijjani yake, ai abin da yasa yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk ya mana damana Allah fa innahu la yuzini din, saboda wai daga an ce Annabi ne bai faɗa sai ka hankali ka ala ba zan ma fara ba. Amma in la ilaha illallah ta yawa zuciyanka ba wa kake waye ma baka wani, ai kai baka da maki. Ai in ka ji ma kana wazifa ko kana jin wani abu la ilaha illa an, sai ka canza, ka gyara wazifa ko ka gyara shehin ka ƙara jaddada maka ka samu madadi. Wanda yake da madadi ko mai ruwansa, kai da kai fana'i cikin Allah, wanda ya fana'i cikin Allah ko mai ruwansa, ba duk na Allah ba ne? Zaka iya bin Allah ne? A ba ka shiga rigima ba. Ai babu sauran uban duniya ta rikicin su. In siyasa ne, in siyasa su zaɓa mana wanda suka zaɓa, Allah ne ya zaɓe shi. In ba mu dai la ilaha illa da siyasa mu, shugaban mu shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To alhamdulillah ‘yan uwa, Sheikh Ibrahim Sheikh Ɗahir Usman Bauchi kenan aka saurara a yayin da ya mai da zazzafan martani, ya mai da martani zuwa ga malamin Izala da ya ƙalubalanci 'yan ɗariƙa da cewa sun gina masallaci a wata unguwa, sun zo kullum su ne zikiri la ilaha illallahu, Allah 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 Allah, su har sun koya wa yara ƙanana, yara ƙanana, yaro yana tafiya ba wani abu da zaka ji yaro yana faɗi sai dai Allah Allah, la ilaha illallah, Allah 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 Allah. Har yara ba su je makaranta ba, ba su yi karatun Alƙur'ani ba, amma burinsu su zo suna Allah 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 da sauran dai bayani da shi wannan malamin Izala ya, kamar yacce muka sa muku bidiyon kuka ji. Sannan an ji yacce Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya mai da zazzafan martani akan haka, tare da kira ga 'yan uwa akan a kiyaye irin waɗannan malaman kamar yacce kuka ji daga bakinsa. To a nan jama'a muna so da Allah 'yan uwa mu ji ra'ayinku a comment section. Shin bayanin da shi wannan malamin na Izala ya ce 'yan ɗariƙa suna koya yara Allah Allah da sauransu, wannan magana da ya yi ya dace ko bai dace ba? Sannan yaya kuke ganin martanin da Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya mayar? Shin martanin da Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya mayar yana kan daidai, yana kan hanya? Duba da yacca Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya nuna girman la ilaha illallahu, dan an ambace ta abu ne mai kyau da sauransu, kamar yacce ya faɗa. Ku me kuke gani? Shin wannan me ra'ayinku akan game da shi maganar shi wancan malamin Izala da ya ƙalubalanci ɗan ɗariƙa da cewa suna koya yara la ilaha illallah, Allah Allah Allah, in yara suna tafiya a titi ma za ga ita suna ta yin ta, da kuma bayanin da shi Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi na martani da ya masa? Shin da Allah kuna gani wane ne yake akan hanya ta daidai, waye magana ta daidai tsakanin Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi da shi wannan malamin Izala? Martani, ma'ana dai martanin da Sheikh Dahiru Usman Bauchi mayar yayi daidai ko kuma a bai daidai ba? Maganar da shi wancan malamin Izala shine ita ce daidai? Muna so mu ji ra'ayinku a comment section. Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon guje mata. Jama'a da Allah, kamar yacce muka saba muka faffaɗa a bidiyon mu na baya, wannan tasha ta mu ta Albarka TV sabuwar tasha ce, kuma insha Allahu za ta ci gaba da za a dinga kawo muku abubuwa ba karatuttuka da bayanai da sauran abubuwa masu matuƙar muhimmanci. Ga wanda suka ziyarci wannan tashar tamu ba su yi mana subscribe ba, dan Allah to daure a danna mana alamar subscribe, kuma a danna ƙararrawar sanarwa, saboda da zarar an ɗaura sabon bidiyo za a sanar da ku. A yi ƙoƙari da Allah, wanda bai yi mana subscribe ba, da Allah ya yi mana subscribe. Mun gode, mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.